Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Labarin da ya dagula dukkanin al'amarin rayuwata, ya rushe dukkanin farin cikina. Labarin da ya canja ƙaddara ta ya zuwa inda take a yanzu. Labarin da ya rushe mana dukkanin wani jin daɗi. Kiran mu aka yi ta wayar salula inda aka sanar min da cewa mahaifana sun rasu sakamakon hatsarin mota. Tun daga lokacin da na samu wannan labari na rasa inda kaina yake, ban ma san inda nake ba a duniya. Tsananin wannan damuwa da ta same ni har sai da na samu matsala satina guda a asibiti. Na ci kukana, na gaji sosai, har sai da aka haɗa min da rubutu da addu'o'i maganin dangana, sannan inda na fara samun natsuwa daga baya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan kwana 40 da rasuwar mahaifina, Baba Rabi'u ya kira ni yake gaya min cewa tunda mahaifina ya rasu bai kamata a bar dukiyoyi da kadarori a hannun Hafiz ba, domin kuwa mutum ba abin yarda ba ne. Shiru na yi na ɗan wani lokaci, inda daga bisani na ɗaga ido na dubi Baba Rabi'u. Ci gaba dai da magana ina gaya masa cewa a yi haƙuri a jira na ɗan wani lokaci a ji magana daga lauyan abbana. Tunda na san zai yi magana kuma duk hukuncin da ya yanke ina ganin shine hukuncin da ya kamata mu bi, da abin da ya faɗa daga nan sai mu ɗauki mataki bisa dokar da ya bayar. Ko da na faɗa haka sai na ga kamar ba su ji daɗi ba. Hakika sun nuna min damuwarsu sosai akan wannan al'amari. Muna cikin muna wannan magana kenan sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofar gida. Tashi ne na nufi ƙofar domin na buɗe na ga su wane ne. Ko da zuwa sai na ga wasu mutane guda biyu sanye da yunifom ɗin 'yan sanda. Kayan da na gani a jikinsu ya sa na tabbatar da cewa ko su su wane ne. Ina buɗe musu ƙofa sai na ba su guri suka wuce, inda suka zarce kai tsaye inda muke a zaune. Zuwa suka yi suka samu guri suka zauna, bayan sun zauna suka yi mana gaisuwa. Ɗaya daga cikinsu ne ya ci gaba da magana yana gabatar da kansu, inda ya ci gaba da magana kamar haka: Mu 'yan sanda ne, mu ne muka fara zuwa kan gawar mamatan guda biyu bayan sun samu hatsarin mota. Hakika mun yi bincike a kan gawar mamatan, mun tabbatar da cewa sun mutu ne sakamakon guba da aka jefa musu a cikin mota mai gurɓata iskar da suke shaƙa. Bayan ya kammala wannan bayani inda ya ɗora da cewa, ita wannan guba da aka jefa musu a cikin mota tana kama da ƙamshin turare. Mun gama bincikenmu mun tabbatar da cewa dukkaninsu sun mutu ne ba mutuwa ce irin ta yau da kullum ba, ba kalar mutuwar da aka sani ba. To wannan shine dalilin da ya kawo mu gurinku, muna kuma so mu san ko akwai wanda kuke zargi a aikata hakan. Suna rufe bakinsu Baba Rabi'u ne ya ci gaba da magana, da ya kada baki ya ce musu musan ba mu da wata masaniya akan wannan al'amari, ba kuma wanda muke zargi tunda ba mu zaton hakan ba. A zahirin gaskiya mu dai iya saninmu bai fita da ɓacin ran kowa ba, haka kuma bai yi sa'insa da kowa ba, kuma bai taɓa ba mu labarin wata matsalarsa shi da wani ba. Baba Rabi'u yana gama wannan magana ɗan sandan ya kada baki ya ce masa, To shi kenan, za mu bar ku ku ɗan yi nazari, ku yi dogon tunani akan wannan al'amari. Za kuma mu koma idan buƙatar hakan ta taso za mu sake dawowa. Nan take waɗannan 'yan sanda suka tashi suka fice daga cikin gidan. Bayan fitarsu na ɗan wani lokaci, sai Baba Rabi'u ya kalle ni. Duba na yi ya ci gaba da ce min, kin ga wani sabon al'amari kuma ko? Duba na Baba Rabi'u ya ci gaba da magana yana cewa, a gaskiya Kalila, ba don zargi ba shi da kyau ba, hakika da sai in ce wannan yaron Hafiz yana da hannu a cikin wannan al'amari. Domin kuwa tun daga lokacin da mahaifinki ya tabbatar masa cewa ba zai ba shi aurenki ba, tun daga wannan lokaci suka fara takun saƙa mummuna.
Shiru na yi na ɗan wani lokaci, amma a zuciyata na ci gaba da tunani, ina ta tunanin al'amarin. Ci gaba ne da magana zancen zuci ina cewa, hakika biri ya so ya yi kama da mutum. Daga bisani na ja numfashi na dubi Baba Rabiu. Tambayar Baba Rabiu ne da cewa, to menene hikimar yin hakan idan shi har shi ne ya aikata hakan? Ai ba zai wuce yana ganin cewa idan ya aikata hakan zai iya samun nasarar aurenki ba, kuma yana ganin cewa idan har ya aure ki, kin ga shi ne ya san komai akan dukiyar mahaifinki. Ba zai wuce yin hakan ya ja masa nasaba da cinye dukiyarki ba. Cikin wani lokaci na ji ƙirjina ya buga har sau uku, inda na fara tunani nake cewa, hakika idan dai har Hafiz yana da hannu a kashe iyayena, to hakika Hafiz ya zama cikakken azzalumi. Duk da irin amanar da iyayena suka ɗauka suka bashi, suka zamar da shi tamkar ɗan cikinsu. A ce wannan shine sakamakon da Hafiz zai basu? Miƙewa na yi jikina babu ƙwari, inda na nufi ɗakina duk zuciyata a cinkushe, abin duniya ya bi ya ishe ni. Samun guri ne na kwanta ina ta famar tunani akan yadda muka rabu da mahaifana. Ina cikin wannan tunani ne sai na miƙe tamkar an yi mana allura, yayin da na tuno da makullin da mahaifina ya bani na lokarsa a lokacin da za su tafi. Ina miƙewa ban nufi ko ina ba sai zuwa ɗakin mahaifina. Ko da na je na sanya wannan makulli na buɗe lokar mahaifina. Ban yi karo da komai ba sai wata farar takarda wadda aka yi rubutu a kanta. Abin da na fara karo da shi a wannan takarda shine, "Gare ki Kalila." Cikin sauri na zaƙu na buɗe domin na ga abin da aka rubuta a cikin wannan takarda. Buɗe take da wuya sai na ga an yi rubutu kamar haka. "Gare ki Kalila ‘yata, haka na je ya kamata na rubuta miki wannan takarda mai kama da wasiya. Domin kuwa a raina ina ji cewa kamar ba zan dawo daga wannan tafiya ba. Hakika ina ji a raina cewa ba zan dawo daga wannan tafiyar da za mu yi ba. Sai dai ina so in sanar da ke cewa akwai wata damuwa babba wadda take faruwa a tattare da mu. Ina buƙatar in sanar da ke cewa akwai wata maƙarƙashiya da ake shirya wa rayuwarmu. Ni kaina ban fahimci su waye suke shiryawa ba, amma na fi zargin na kusa da ni. Don haka ne nake so in sanar da ke cewa ki kula da rayuwarki. Sannan kuma ina so in sanar da ke cewa na yi ƙwaƙƙwaran bincike a kan Hafiz dangane da wannan bidiyon da aka turo mana. An tabbatar min cewa ba shi ba ne a jiki. Na yi bincike a dukkanin gurin da ya kamata na bincika, na tara da manazarta da suka san wannan harka. An tabbatar min da cewa bidiyon na ƙarya ne, haɗa shi aka yi. Bayan haka kuma na tuntuɓi 'yan uwan Hafiz makusantansa, sun tabbatar min da cewa Hafiz ba mai neman mata ba ne. Sai dai sun tabbatar min cewa tun daga lokacin da na gaya masa cewa ba zan ba shi aurenki ba, tun daga wannan lokaci Hafiz ya fara shan abubuwan da za su gusar masa da hankali domin ya kau da baƙin ciki da ɓacin ran rashinki da ya samu daga gare ni. Don haka ina gargaɗinki, ina mai jan hankali a gare ki. Lallai lallai ko bayan raina Kalila, ina roƙonki da ki auri Hafiz domin shi ne wanda ya san darajarki ya kuma san mutuncinki da ƙimarki. Hafiz shi ne kaɗai wanda zai riƙe ki da daraja, wanda ya san yadda kike. Hafiz ya san darajar iyayenki, ya san gatan da iyayenki suka yi masa a rayuwa. Wannan shine babban saƙo da nake so zan fara baki. Saƙo na biyu da nake son baki shine, idan kika duba a ƙarƙashin wannan takarda inda kika ɗauko ta, za ki ga akwai katina na ATM. Wannan shine saƙo na biyu da nake son zan baki. Sai kuma saƙo na uku, idan kika ƙara dubawa, Za ki ga takardu waɗanda suke muhimman takardu ne na kadarorina da dukkanin wani hannun jari. Na mallaka miki su tun da ban san yadda rayuwa za ta kasance da ni ba, amma a raina ina jin cewa ba za mu samu dawowa ba. Magana ta da ke ta ƙarshe ita ce dangane da abin da ya rage wanda yake hannun Hafiz ake juyawa a kamfani. Shi kaɗai ne abin da ya rage a waje yanzu, shi kuma sai ku ci gaba da tattala shi domin kulawa da rayuwarku. Wassalam, sai na dawo idan da rabon haɗuwa, idan kuma babu rabo sai ki yi mana addu'a. Cikin shekar kuka na ɗauki wayata inda na danna kiran wayar lambar lauyan babanmu. Gaya masa na yi cewa ina buƙatar ganin shi cikin hanzari, da zai zo gidan ya duba wani al'amari mai mahimmanci. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya amsa mana cewa yana zuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya shigo ya zuwa gidan. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.